Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo a kan mita 25 gajeren zango.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Ƙasar Algeria ta taso ƙeyar yara 'yan ƙasa da shekaru 8 zuwa 15 na jamhuriyar Nijar da suke dandazo a ƙasar ta. Wato ɓangaren da ya shafi ƙasar Mali kuma, tsofaffin 'yan tawayen ƙasar sun ce a saɓi makamai domin tunkarar sojojin gwamnati. A yayin da ɓangaren da ya shafi kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Daular Larabawa Emirates ya bayyana cewa ya sake dawo da zirga nesa a tarayyar Najeriya. Yanzu haka dai sama da mutane 2,000 suka rasa rayukansu a cikin ibtila'in ambaliyar ruwa a ƙasar Libya. Sai kuma za mu ji irin yadda Red Cross ta ce za ta rage kuɗaɗen da take kashewa saboda ƙarancin su da take fama da shi. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Mahukunta a ƙasar Algeria sun taso ƙeyar yara 'yan shekaru 8 zuwa 15 'yan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar waɗanda suka shiga ƙasar ta Algeria ba kan ƙa'ida ba. Kuma tuni yaran suka isa a garin Agadez, yankin Agadez da ke arewacin ƙasar. Ga rahoton da Umar Sani ya haɗa mana.
Sojojin Algeria suka taso yaran su akalla guda 30 kan iyakar ƙasar da Nijar a cikin wani rukuni na 'yan Nijar da su ma Algeria ta koro zuwa gida. Suleiman Isaka, jami'i a ma'aikatar kare hakkin yara.
Cikinsu da kwai mace 12 da namiji 18. Yara ne wanda ba su tare da wani babba dai, wani dangin su ko kuma dai wani na kusan su wanda suke tare da shi da aka kamo su daga can wurin tun daga Algeria har Agadez.
Hukumomin shige da fice na zargin wasu marasa imani da hayar yaran tare da saka su a cikin yawon barace-barace, kamar yadda su yaran kansu suka bayyana.
Mu bara a cikin ta muke ci muke sha. An kama mu aka taho da mu aka ce.
Uwaye na suna garin su, amma ban san an hana bara ba, sai aka kama ni.
Mama ta ta aike ni in bara samun kuɗi in kawo mata. Ban mu da abinci ne muka tafi neman kuɗi.
Don shawo kan matsalar kwararar yara ƙanana zuwa yankin Magarab, jihar Agadez da Zinder suka cimma wata yarjejeniyar sanya ido game da shige da ficen yaran da kuma mata. Sani Usman, magajin garin Kurni na jihar Damagaram, inda ake samun kwararar yaran.
Duk da ma kowa ya san abin da ya koro su daga sai ya kawo su nan, amma dai bai ya zama hujja a ce a yau mata da yara sun kwaso daga jihar Damagaram. Wannan sabon abu da aka gani na mata da yara, fi sabilillahi ba ƙaramin koma baya ba ne ba ga al'ummar mu.
Safara da tilastawa yara shiga aikin da ya fi ƙarfin su laifi ne a Nijar da aka tanadar wa hukuncin ɗauri tare da cin tara. Umar Sani, Agadez, RFI Hausa.
Kamfanin, wato zan iya cewa zirga-zirgar jiragen sama mai suna Sky Mali ya sanar da dakatar da tashi da saukar jirage a birnin Timbuktu da kuma Gao da ke arewacin ƙasar ta Mali bayan da wani makami mai linzami ya faɗa a filin jiragen saman Timbuktu a sanyin safiyar jiya Litinin. Wannan lamari dai ya faru ne kwana ɗaya bayan da tsofaffin 'yan tawayen ƙasar suka yi iƙirarin harbo jirgin sojan saman ƙasar kusa da garin Gao. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoton.
Gamayyar ƙungiyoyin sun buƙaci fararen hula da ke zaune a cibiyoyin gwamnati su fice daga yankin arewacin Mali, lamarin da ke nuna cewar akwai yiwuwar rikici ya ɓarke a tsakanin ɓangarorin biyu. Gwamnatin yankin Gao ta sanar da sanya dokar hana fitar dare a yankin na tsawon kwanaki 30 daga 8 na dare zuwa 6 na safe, inda motocin jami'an tsaro ne kaɗai aka baiwa damar yin zirga-zirga. Sanarwar da gamayyar ƙungiyoyin suka fitar aka kai wani sansanin soji da ke arewacin Mali a ranar Juma'a, wanda ke zuwa kwana ɗaya bayan harin da aka kai wa sojoji da wani jirgin ruwan fasinjojin da ake zargin 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi ne suka kai da ya hallaka mutane 64. Yankin dai ya kasance yana fuskantar barazanar hare-hare a 'yan makonnin nan tun bayan ficewar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Mali.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ba da damar ci gaba da zirga-zirgar jiragen saman Emirates Airlines a tarayyar Najeriya tare da ci gaba da baiwa 'yan ƙasar bizar da ta hana na basu, wato ta hana basu sakamakon wato fahimtar junar da aka samu a tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu. Ambasada Yusuf Tuggar, wato ministan harkokin wajen Najeriya ne, ya yi ƙarin haske.
To wannan ci gaba da aka samu an same shi ne bayan zaman da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya da shugaban daular Larabawa, wato Muhammad Al-Nahyan ko, wanda kuma a tattaunawansu suka samu fahimtar juna, suka kuma yadda suka amince cewa kamfanin jirgin saman daular Larabawa, wato Emirates Airlines, zai koma zirga-zirga tsakanin Najeriya daular Larabawa inda Dubai take. Sannan kuma maganar visa, wanda da an hana 'yan Najeriya samun visa da sauƙi, shi ma za a ɗaga wannan takunkumi. Wannan nasara ce da aka samu, wanda kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna ƙwazo da ƙwarancewa a fannin mu'amala da kuma siyasa da kuma sanin harkoki da suka shafi kasuwanci tsakanin ƙasashe.
Ambasada Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya. Sama da au Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Sama da awowi 48 da faruwar ibtila'in girgizar ƙasar da ta ruguza wani yanki mai tsaunukan ƙasar Morocco, har yanzu jami'an ceto na ci gaba da mai da himma wajen gano masu sauran numfashi da ke ƙarƙashin buraguzai. Sakamakon baya-bayan nan dai ya da mahukuntan ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta Morocco ta fitar ya nuna cewa mutane 2,862 ne suka rasa rayukansu, a yayin da wasu 2,562 suka samu raunuka. Hukumomi a ƙasar Libya sun ce adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon mahaukaciyar guguwa mai ɗauke da ruwan sama ya zarce mutane 2,000, a yayin da ibtila'in ya haifar da asarar gidaje da makarantu tare da raba dubban mutane da gidajensu. Ahmad Abba na ɗauke da rahoto.
Shugaban gwamnati da ke gabashin Libya, Usama Hamad, ya tabbatar da mutuwar mutanen a garin Dana, yayin da ya bayyana cewa wasu dubban mutane sun bata sakamakon iftila'in. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya ce Hamad bai gabatar da inda ya samu alƙaluman mutanen da iftila'in ya ritsa da su ba, yayin da aka kasa samun wasu majiyoyi da za su tabbatar da alƙaluman a cikin ƙasar da ke da shugabanni daban-daban da kuma durƙushewar ɓangaren ayyukan gwamnati tun bayan zanga-zangar da ya samu goyon bayan ƙungiyar NATO a shekarar 2011. Mahaukaciyar guguwar da aka yi wa lakabi da Storm Daniel ta ratsa yankin Mediterranean a ranar Lahadin da ta gabata, inda ta wanke hanyoyi tare da rusa gidaje a Darna, tare da wasu matsugunai da ke gaɓar ruwan Benghazi, birni na biyu mafi girma a Libya. Hotunan da kafofin sada zumunta suka ɗauko, waɗanda tashar talabijin na Al-Mostakbal ya yada, sun nuna mutane makale a kan rufin motoci suna neman a kai musu ɗauki yayin da ruwa ke gudu da motocin.
A ƙasar Gabon, shugaban mulkin sojan ƙasar Janar wato Brice Oligui Nguema ya naɗa wato wasu shugabannin majalisun dokoki guda biyu. Ya naɗa shugabannin ne tare da mambobinsu, inda daga yanzu waɗannan majalisun dokoki za su yi aiki da gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar. Mutumin da ya naɗa a kan shugaban majalisar dattawa ɗaya ne daga cikin ɗayan adawa kuma tsohon na hannun damar gwamnati mai mulki. A jiya Litinin ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ƙarancin kuɗi zai tilasta mata rage ayyukan da take yi bayan da ta rage ma'aikata 1,500. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto.
Ƙungiyar ta Red Cross ta ce tana sa ran ci gaba da rage kuɗaɗen da take kashewa, duba da yadda kasafin kuɗinta na shekarar 2024 ya yi ƙasa da kashi 13 idan aka kwatanta da na shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar Robert Martini ya ce ana cikin yanayi da kasafin kuɗi ke kankancewa, yana mai nuni da cewa hasashen da ƙungiyar ta yi ne ummul aba'isin raguwar da kasafin kuɗin na aikin jinƙai ya yi a faɗin duniya. A watan Afrilu ƙungiyar ta sanar da cewa tana buƙatar tara dalar Amurka Miliyan 474 zuwa farkon shekara mai zuwa, lamarin da ya sanya ta rage ma'aikata kimanin 1,500. Sai an kammala shirin kasafin kuɗi na shekarar 2024 a watan Nuwamba mai zuwa ne za a fara jin tasirin wannan mataki na ƙungiyar Red Cross. Amma ƙungiyar ta ce ta riga ta sani cewa kimanin ma'aikata 270 ne za ta sallama daga aiki a shalkwatarta da ke Geneva. Ƙungiyar agaji ta Red Cross, wadda aka kafa shekaru 160 da suka wuce, na fuskantar ƙalubale da dama da suka hada da rashin cika alkawuran da aka yi mata.
A gaida Michael Kuduson. Karfe 8 da mintuna 10 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Labaran da rahotannin su zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International, RFI. Lokaci ne kuma da kai tsaye nake tare da Rukayya Abba Kabara domin gabatar mana da labaran wasanni.
To, an gaishe da Muhammad Salisu Hamisu.
To wannan kenan, iya takaitaccen rahotannin da za mu iya kawo muku kenan a wannan lokaci kuma a wannan rana ta 27 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan Septamba shekara ta 2023, wanda a wannan tasha tamu muke kawo muku rahotanni da labaran duniya game da abin da ke faruwa a ciki da wajen Najeriya baki ɗaya, wanda a yanzu haka kamar yadda kuka ji rahotannin namu suka fara daga Najeriya, muka taɓo Gabon da Algeria da kuma Niger, Dubai da Libya tare da Morocco. Wannan su ne dai ƙasashen da muka ɗan taɓo muku dangane da wannan rahoto da muka kawo muku cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda kuka saurari rahotannin daga wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika dai za mu ci gaba da kawo muku rahotanni da labarai kan irin juyin juya hali da ake ciki a faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya baki ɗaya, tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame kan halin da ake ciki. Haka zalika mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka cikin hikima da kuma basira da kuma ilimi dangane da halin da ake ciki. Za mu so mu ji rahoto daga gare ka kan mahangarka da ake ciki a faɗin duniya baki ɗaya, musamman Najeriya, Nijar, halin da ake ciki da kuma Gabon. Daga duk inda dai kake, za mu so mu ji bayani daga bakinka ta hanyar turo mana saƙo ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda dai kake gani. Domin mun san ba za ka rasa abin faɗe ba in dai har kana faɗin duniyan nan, musamman ma halin da ake ciki game da juyin mulki a jamhuriyar Nijar da ma Gabon ɗin baki ɗaya. Haka zalika mai sauraro, za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkan wasu rahotanninmu da kuma bayananmu a koda yaushe. Mun gode da kasancewarka a cikin tasha hihiyar tasha tamu mai albarka, wacce take kawo muku rahotanni daga ƙasashe daban-daban da kuma halin da duniya take ciki. Da haka da haka sai mu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka. Bisalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.